Saboda jefa shiga idan sun zo sun yi wannan hulɗar da suke na zuwa sata ji, za su fita da su ƙone su, su tsakiyar su, su kashe na kashewa, su illata na illatawa. Akwai waɗanda aka yi su don sanar da wato kamar misalin wata ishara ta cewa wani bala'i yana rusu duniya. Misalin kamar tauraruwa ta wannan wato annajin muzannau, tauraro mai wutsiya. To wannan idan an gan shi yana kullowa nahiya nahiya a duniya, ba wuri ne kawai ke kullowa. Gabas, yamma, kudu, arewa yana zuwa. An fi ganin sa da asuba, daga cikin dare zuwa wajen asuba. To idan an ga tauraro yana kullowa a wannan nahiyar, to in Allah ya yarda akwai babban bala'i da zai sauka a wannan ƙasar. To da haka ake cewa tauraruwa mai wutsiya ganin ki ba alheri ba. Ita kuma dan haka Allah ya ta dan ta sanar da cewa to ba wani bala'i na ta. Haka Allah ya tsara su.
Na'am.
Ta bayyana yan lokaci, ta bayyana wato a sanda ta akwai irin bayanan da ta yi wanda malam yi bayani a kanta a sannan aka kashe Sardauna. Ta sake bayyana kuma nan da wayan Muhammadu ta bayyana ɗaya biyu aka kashe Murtala a nan a Najeriya. To duk inda ka ganta, to insha Allah kuma bala'i in ji wanda zai sauka masa. Allah ka kama mana.
Amin.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون.
Ita kuma ƙasa Allah ya ce wato mun miƙe ta, sannan mun jefa duwatsu a kanta don ta tabbatar da ita kar ta karkace dama ko hagu ko kudu ko arewa. Sannan muka tabbatar muka tura kowane abu a cikinta mawzuni, abun aunawa gwargwado irin yadda ake da buƙatarsa. Allah baya ajiye abin da ba da buƙatarsa. Komai na Allah a tsare yake, a ƙayyade yake.
وجعلنا لكم فيها معايش.
Sannan muka sanya muku rayuwa a cikinta.
ومن لستم له برازقين.
Da abin da ba ku kuke arzuta shi ba, daga dabbobi da sauran halitta-halittar Ubangiji a cikin ƙasar, Allah ya kyauta musu da abincin su da abin shansu.
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه.
Babu wani abu face taskokin arzikinsa ya tabbata gare mu da Allah.
وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Sannan ba mu saukar da komai sai da gwargwado sananne, inda ake da buƙatar abu haka muke saukar da shi. Allah baya almubazzaranci.
وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه.
Mun san mun aiko da iskoki masu barbarar da abin da yake na hadari da ruwa a cikin sararin samaniya. Sai muka shayar da ku daga ruwa daga cikin sama.
وما أنتم له بخازنين.
Abin da ba za ku iya taskance shi ba, za mu ba ku shi iya buƙatar ku ku samu. Wanda ya fi ƙarfin buƙatar ku je ta cikin koguna da kuma teku.
وإنا لنحن نحيي ونميت.
Allah ya ce wallahi shi ne ke kashewa, shi ne ke rayawa.
ونحن الوارثون.
Allah ya ce shi ne mai gadon kowa bayan ƙarewar kowa.
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين.
Wallahi mun san masu gabatarwa daga cikin ku tun daga Annabi Adam, sannan mun san wanda za su zo a ƙarshe daga cikin ku.
وإن ربك هو يحشرهم.
Wallahi ubangijin shi ke tashin halittarsa dan sakamako gare su.
إنه حكيم عليم.
Wallahi Ubangiji mai hikima ne, masani ne shi da bayansa.
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمإ مسنون.
Wallahi mun halicci mutum, shine Annabi Adam. Mun halicce shi daga baƙin tabo mai cuɗanya mai wari.
والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
Shi ma aljan mun halicce shi.
Annabi Yunusa ya gudu daga umarnin Allah na gargaɗi.
Wannan na samu ta samu ta kusa.
والجان خلقناه من قبل من نار السموم. Shi ko aljan mun halicce shi kafin annabi Adam daga wuta mai shiga cikin kafafen gasu kenan, wato Iblisu ya girma annabi Adam.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمإ مسنون.
Ambata yayin da Ubangiji kai ke cewa da mala'iku, hakika zan halicci mutum daga yunƙu mai jirkita mai wari.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
In na daidaita halittarsa na busa masa daga ran tsarki na, ku faɗi kuna masu gaisuwa gare shi.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
To sai mala'iku suke gaisuwa ga annabi Adam dukkaninsu baki ɗayansu.
إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
Sai dai Iblisu shi kaɗai ya ƙi fafur, ya ƙi zama daga ma'abuta yin gaisuwa ga annabi Adam.
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟
Allah ya ce, ya Iblisu, me yasa baka zama tare da masu yin sajadar nan gaisuwa ga annabi Adamu ba?
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمإ مسنون.
Yace ai shi ba zai kamata gare shi a ce ya yi gaisuwa ya yi sajada ga mutumin da aka halitta daga yunƙu mai jirkita mai ɗoyi ba.
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Allah ya ce fita daga cikin aljanna ko daga cikin sammai, Lalle kai abun kora ne daga rahamar Allah.
وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
Sannan lalle tsinuwa ta tabbata gare ka zuwa ranar tashi.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Ya ce to ya roƙo Ubangiji jinkirta masa zuwa ran da ake tashin halittu.
قال فإنك من المنظرين.
Allah ya ce je ka, hakika kai kana da ababen jinkirtawa.
إلى يوم الوقت المعلوم.
Amma ya zuwa ran da za a yi busa na farko.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
Ya ce da Allah ya ce saboda wannan abin da Allah ya masa na tabarwa da halkarwa, to shi kuma ya ɗauki alƙawarin sai ya ƙawata wa ‘ya'yan Annabi Adamu sabo, sai ya halakar da su baki ɗaya.
إلا عبادك منهم المخلصين.
Sai dai bayan ka tsarkaka daga cikin su su ne mu'minai.
قال هذا صراط علي مستقيم.
Allah ya ce to wannan tafarki ne mane da shi a gare ni.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Allah kuma ya ce wallahi bayina na gari baka da iko zuwa samun halakar da su. Zan kiyaye su daga sharrinka. Sai dai waɗanda suka bi ka daga cikin halakakku irin su irin su.
وإن جهنم لموعدهم أجمعين.
Su kuma da suka bi ka ɗin to jahannama ce kuma ka da kai su baki ɗaya.
لها سبعة أبواب.
Ƙofofi guda bakwai sun tabbata a gare ta.
لكل باب منهم جزء مقسوم.
Kowace ƙofa akwai rabo abin rabawa daga cikinta.
إن المتقين في جنات وعيون.
Wallahi ma abota tsoron Allah sun tabbata a cikin aljannatai idan tana ruwa.
ادخلوها بسلام آمنين.
Ana cewa ku shiga cikinta da gaisuwa Allah kuna amintattu.
ونزعنا ما في صدورهم من غل.
Muka zare abin da ke cikin zukatansu da daga ƙiyayya su yan aljanna.
إخوانا على سرر متقابلين.
Za su kasance suna ɗan uwan juna, suna kan gadajen aljanna suna kallon fuskokin junansu, babu wanda ke kallon ƙiyar ɗan uwansa.
لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين.
Babu wani abu na wahala da zai shafe su a cikin aljanna, sannan kuma daɗin shi ne ba za su fita ba, za a fita su daga cikinta ba.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka labarta wa bayina, ka gaya musu haƙiƙa ni ne mai gafara ga mu'minai mai jin ƙai gare su.
وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Kuma ka labarta musu cewa azaba ta ita ce azaba ba wuce da daɗi.
ونبئهم عن ضيف إبراهيم.
Sai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala.
الحمد لله.
Alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala sai ce da manzo Allah sallallahu alaihi ya labarta mana cewa anal ghafurur rahim. Shine mai gafara ga bayansa, shine mai rahama ga bayansa. To ya danganta rahama zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala, ya sake danganta wato gafara zuwa gare shi, anal ghafuru anal rahim. Amma da zai ambaci azaba bai danganta azaba zuwa gare shi ba. Ya ce wa anna azabi ko azabul alim. Bai ce anal mu'azzib ba. Yanda ya ce anal ghafuru ne mai gafara, anal rahim ni ne mai rahama, amma sai bai ce anal mu'azzib ba. Ya ce ni ne mai azaba. Sai dai danganta rahama so biyu zuwa gare shi, sannan ya kawo azaba, sannan kuma ya ware ta bai danganta ta da shi. Saboda haka bishara ce gare mu cewa tun da Allah ya nufi shiriyar mu, don Allah ya nufi mana azaba ba. Allah ya tabbatar da musu amincin ka.
Amin.
ونبئهم عن ضيف إبراهيم.
Ka ba su labari ga baƙin nan na Annabi Ibrahim su 12, akwai mala'ika Jibril a cikin su.
إذ إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما.
Lokacin da suka je ga Annabi Ibrahim suka ce masa assalamu alaikum.
قال إنا منكم وجلون.
Ya ce da su haƙiƙa mu matsorata ne daga ku.
قالوا لا توجل، إنا نبشرك بغلام عليم.
Suka ce da shi kar ka tsoron komai, mun zo ne mu ne maka albishir da samun ɗa mai yawan ilimi, shine Annabi Ishaqa.
قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبما تبشرون؟
Ya ce yanzu kun zo ne kuma albishir da cewa zan samu ɗa, da cewa girma ya riske ni shekara 120, sannan kuna mun albishir da zan samu ɗa, to da me kuke mun bishara da?
قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين.
Suka ce mun maka albishir da gaskiya, kada ka zama daga masu ɗebe haso daga rahamar Ubangiji.
قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون.
Ya ce ai babu wanda yake ɗebe haso daga rahamar mahaliccinsa sai batattu.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
Ya ce to menene sha'anin ku ya waɗannan manzanni zuwa gare ni?
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Suka ce lallai sun aiko su ne zuwa mutane mabannata.
إلا آل
Sai dai mutanen annabi Lutu.
إنا لمنجوهم أجمعين.
Hakika su za a tsere da su, za a tsere da su baki ɗayan su.
إلا امرأته.
Sai dai matarsa.
قدرنا إنها لمن الغابرين.
Allah ya ce ya kaddara cewa lalle tana cikin ababen bari cikin azaba saboda kafircinta.
فلما جاء آل لوط المرسلون.
Lokacin da manzanni suka zo mutanen annabi Lutu.
قال إنكم قوم منكرون.
Sai ce hakika ku mutane ne ku da ba san ku ba.
قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون.
Suka ce bar dai mun zo maka ne da abin da kuke da abin da mutanen ku suke kokwanto cikin sana azaba.
وأتيناك بالحق.
Mun zo maka da gaskiya.
وإنا لصادقون.
Wallahi mu masu gaskiya ne cikin faɗin mu.
فاسر بأهلك بقطع من الليل.
Ka fita da kai da iyalanka a cikin wani yanki na dare.
واتبع أدبارهم.
Sannan ka bi bayan su.
ولا يلتفت منكم أحد.
Kada ɗayan ku ya wayo don kada ya ga mummunan abin da ke sauka a kansu na azabar Allah.
وامضوا حيث تؤمرون.
Ku bi ta inda aka yi muku umarni, shi ne nahiyar nan na ƙasar Sham.
وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين.
Muke wahayi gare shi cewa lalle asalin waɗannan mutane abin tumɓukewa ne, za mu halakar da su lokacin asuba.
وجاء أهل المدينة يستبشرون.
Mutanen wannan gari da ake kiranta Sazumu suka zo suna munna saboda sun samu labarin cewa annabi ya yi baƙi kyawawa, amma ba san cewa baƙin na mala'iku ba ne.
قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون.
Shi wannan gari na Sazo da ake faɗa ita ce da wannan ƙasar da ake ci mata, akwai wani kogi da a duniya kogi da ana ce masa Albaharul Mayit, mataccen kogi. Ina nan a yana ko a kusa da shi yake, za a gan shi ruwan ruwansa baƙi irin, sannan kuma shi ne ruwan da yake a duniya baya motsi, a tsaye shi a guri ɗaya, baƙi irin kamar ruwan kawai. To a nan aka yi mutanen da wuri. An ce wannan ruwan abin da ya sa ya koma ya zama wannan baƙin baƙin gawayin har zuwa yanzu ya zama mataccen ruwa, ba kifi a cikinsa, ba kwaɗo a ciki, ba wani abun amfani na mai rai da yake rayuwa a ciki. To a wannan garin wannan bala'in ya shafe shi.
قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون.
Annabi Lutu ya ce waɗannan baƙi na ne, kada ku wulaƙanta ni a cikin su.
واتقوا الله ولا تخزون.
Ku tsoraci Allah, kada ku kunyata ni a cikin baƙi na.
قالوا أولم ننهك عن العالمين.
Suka ce masa ba mun hana ka ka dinga karɓar baƙuncin mutane ba?
قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين.
Ya ce waɗannan ‘ya'yana ne mata, ku aure su in kun kasance masu biyan buƙatar ku ta sha'awa da su.
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Allah ya ce da rantsuwa da rayuwarka ya sallallahu alaihi wasallama, wallahi mutanen annabi sun kasance suna diriri cewa a cikin maganin kafircinsu.
فأخذتهم الصيحة مشرقين.
Sai tsawa ta kama su ta matsa mala'ika Jibrilu daidai lokacin guduwar rana.
فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Allah ya umarci mala'ika Jibrilu ya ɓaɓɓako tun asalin tushen ƙasar ya daga sama, sannan ya juya ya kifar da su.
نعم. وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Bayan an kifar da su sun zama gawa, kuma ka sake ruwan sijjiru a kan gawar tasu.
إن في ذلك لآيات للمتوسمين.
Wallahi a wannan abu ayoyi ga mutane masu neman wa'azantuwa.
وإنها لبسبيل مقيم.
Wallahi su sun tabbata a cikin hanya tabbatacciya wanda bata rugurguje ba.
إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Wallahi a wannan abu an mutu akwai aya ga ma'abota imani da Allah.
وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين.
Wallahi hakika mutanen Annabi Shu'aibu mutanen guri ma abocin bishiyoyi masararraka masu zaluntar kawukansu ne da kafirta Annabi Shu'aibu.
فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين.
Sai muka danƙe su da azaba, lallai su sun tabbata a hanya tabbatacciya.
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين.
Wallahi mutanen garin Hijiru sun kare ta manzannin Ubangiji lalace a cikin ƙasar Yaman.
وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين.
Sun kare ta Annabi Salihu, kuma muka ba su hujjojin mu bayanannu, amma ba su ba da gaskiya da su ba.
وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين.
Sun kasance suna riƙon gidan daji daga duwatsu suna amintattu.
فأخذتهم الصيحة مصبحين.
Sai tsawa ta kama su daidai lokacin guduwar alfijir.
فما أغني عنهم ما كانوا يكسبون.
Abin da suke tsorota na dogayen gine-gine ba Ba su wadatar da su komai ba, da tara dukiya bai wadatar da su komai gabar mutuwa ba.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق.
Ba mu halitta sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu ba sai da gaskiya.
وإن الساعة لآتية.
Wallahi alƙiyama mai zuwa ce, ba mu shakka cikin zuwanta.
فاصفح الصفح الجميل.
Ya sallallahu alaihi wasallama, kai rangwame, kyakkyawar rangwame da mutanenka.
إن ربك هو الخلاق العليم.
Wallahi Ubangijinka shine mai yawan halittar komai, shine masani da halittarsa.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Wallahi mun ba ka bakwai ababen biyantawa, sannan mun ba ka alƙur'ani mai girma.
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم.
Kada ka miƙa idonka ya sallallahu alaihi wasallama zuwa wani nau'i da muka jiyar da waɗansu nau'i daga cikin su ni'ima da shi.
ولا تحزن عليهم.
Kada ka yi baƙin ciki gare su idan ba su ba da gaskiya ba.
واخفض جناحك للمؤمنين.
Ka sunkuyar da fuka-fukanka ga waɗanda suka ba da gaskiya da kai.
وقل إني أنا النذير المبين.
Ka ce lallai ni ne mai gargaɗi, mai bayyana gargaɗi gare ku.
كما أنزلنا على المقتسمين.
Irin yadda muka saukar da azaba ga waɗanda suke Yahudawa da Nasarawa.
الذين جعلوا القرآن عضين.
Waɗanda suka mai da Alƙur'ani abin daddatsawa, sun yadda da wani sai da wani ba.
فوربك لنسألنهم أجمعين.
Ina rantsuwa da Ubangijinka, wallahi sai mun tambaye su tambaya ta kurtawa baki ɗayansu.
عما كانوا يعملون.
Za mu tambaye su kan abin da suke aikatawa a duniya.
فاصدع بما تؤمر.
Ya sallallahu alaihi wasallam, ka bayyana da abin da aka yi maka umarni da shi na kira zuwa Ubangiji.
وأعرض عن المشركين.
Ka bujire gabar mushrikai wannan ta sauka kafin a masa umarni da yaƙar su.
إنا كفيناك المستهزئين.
Allah ya ce mu za mu maka maganin waɗannan tsagerin waɗanda suke tsagarewa akan wulakanci gare ka, su ne irin su wani ɗan Mugira, wanda yake wato sun wuce gaba a cikin rainin wulakanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ne tashi kashe shi, tashi masa ajalin sai tabbata, sai aka harbe shi da kibiya. Harbin kibiya shi Allah ya kashe shi, shi da ajalinsa. A shi dan wayo shi kuma ina tafiya sai taka ɗaya, daga wannan ɗaya sai kuma ta kumbure, ya ta zubar da ruwan jini, daga nan ya mutu. Aliyu ɗan Kaisu aka jarabe shi wani miki, ruwan miki da yake fita daga tsakiyar kansa. A so ɗan Abdul Muttalibi shi kuma ya makance, daga makanta sai mutuwa. A sai kuma wato a so ɗan Abdul Musu shi kuma yana da lafiya ƙalau, ba ciwon kai, ba da zazzaɓi, kawai sai ya faɗi ya mutu. Ɗaya bayan ɗaya da sanda Allah ya ce masa maganin su, da haka ya daga ɗauke su suna mutuwa suna barin duniya, suna mutuwa wulakanci.
الذين يجعلون مع الله إلها آخر.
Waɗanda suke sanya wani abin bautawa tare da Allah.
فسوف يعلمون.
Da san za su san menene ƙarshen lamarin su.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون.
Wallahi mun san ƙirjinka yana takura ya sallallahu alaihi wasallama saboda abin da suke faɗa na ƙaryatawa da izgili gare ka.
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
Kai tasbihi kana mai haɗawa da godiyar Ubangijinka, kace subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi, ka kasance tare da masu yin sallah.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Kai ta bauta ga Ubangijinka har dai mutuwa ta zo maka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
أتى أمر الله فلا تستعجلوه.
Alƙiyama ta zo, su daina garajen zuwanta.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Sarki ya tabbata wa Allah, ya girmama gabar abin da suke sifanta shi da shi na abokin tarayya.
ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون.
Yana saukar da mala'ika Jibrilu, yana zuwa da wahayi da umarninsa ga wanda ya so daga cikin bayansa, su ne annabawa, da cewa ku gargaɗar da bayina da cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ni kaɗai za ku tsorata, in ji Allah.
خلق السماوات والأرض بالحق.
Ya halitta sammai da ƙasai da gaskiya.
تعالى عما يشركون.
Sarki ya tabbatar masa gabar abin da suke sifanta shi da shi na gumaka.
خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Allah ya halicci mutum daga ruwan maniyyi, yana wulakantaccen ruwa, sai gashi kuma shi ma har yayi ƙarfin da zai zama yana bayyana jayayya da Ubangiji.
والأنعام خلقها.
Allah ne ya halicci manya-manyan dabbobi da ƙananan su.
لكم فيها دفء ومنافع.
Kuna da abin da yake na samun jin ɗumi da su da kuma samun amfani. Duk shi ne wato manyan dabbobi.
Zafi da Allah yake halitta a jikinsu. Yanzu Fulani makiyaya idan suna cikin daji, idan sanyi ya sanyi, to akwai dabbobin da suke wato wanda ake cewa da su garke ɗin nan. Zuwa suke kawai su rungumi cikinsu, sai ɗumi, sai su rinka samun ɗumi daga jikinsu.
ومنها تأكلون.
Sannan kuna ci da gare su.
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
Sannan ga kuma amfani iri-iri da kuke samu. Kuna samun amfani ta hanyar 'ya'yansu, su haihu ku samu 'ya'yansu, ku ci kuma ku siyar. Kuna samu daga wato nonansu kuna sha, kuma kuna hawan su. Sannan kuna ci daga namansu. Kuma ga kuma lokacin wato kuna hawa da yamma ku ado a kansu.
وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس.
Sannan kuna ɗora musu kaya su kai muku gurin da idan ku za ku ɗauki wannan kaya ba za ku yi zuwa ba sai da tsananin wahala. Wasu su ɗauka lafiya ƙalau su je su kai su ajiye muku.
نعم. إن ربكم لرؤوف رحيم.
Wallahi Ubangiji mai tsananin rahama ne mai jin ƙai ne ga halittarsa.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة.
Ya halitta muku dawaki da alfadarai da jakuna don ku hau su kuma don ku yi ado da su.
ويخلق ما لا تعلمون.
Yana kuma halittar abubuwan da ba ku sani ba. To duk abin da wato Allah ya gaya mana a nan da abin da ya halitta wanda muka sani gashi ya gaya mana. Dawaki ne, alfadari ne, raƙuma ne, kuma wato shanu ne da sauransu. Har kuma sauran abubuwa na zamani kamar su motocin nan, su babura, su jirgin ƙasa, jirgin sama da sauran irinsu irinsu. Yana cin abin da yake ya halitta mana dan mu hau. Kuma sai ya ƙara cewa wa ya haluku ma la ta'lamun. Yana halitta abin da ba ku sani ba. Yana magana da abin da aka sani a wancan lokaci, to kuma sai ya dunkule ma la ta'lamuna. Ina nufin duk wata halitta wanda za ta zo na abin hawa ko kuma ta dabba da za a ganta, ba mamaki Allah ya kawo wata halittar dabba da ba taɓa ganin ta a rayuwa ba. To in ta zo yana cikin ma la ta'lamuna. Idan an ƙirƙiro wani abin hawa wanda shi ba jirgin sama ba, shi ba mota ba, ba keke ba, ba babur ba, ba jirgin ƙasa ba, aka kawo shi wani abin hawa ne, yana cikin ma la ta'lamuna. Daga nan har tashin alƙiyama duk abin da zai zo Allah ya faɗi wanda wato sanda Alƙur'ani yake sauka ya faɗe shi, wanda kuma duk zai zo bayan Ƙur'ani ya gama sauka tashin alƙiyama nan ma Allah ya faɗe shi a cikin ma la ta'lamuna.
وعلى الله قصد السبيل.
Sannan tafarki madaidaici ya tabbata ga Ubangiji.
ومنها جائر.
Akwai hanyoyi kuma da suke karkatattu wanda suke na ɓata.
ولو شاء لهديكم أجمعين.
Da Allah ya ga damar shirye ku da sai ya shirye ku baki da yanku.
هو الذي أنزل من السماء ماء.
Shi ne sarkin da ya saukar da ruwa daga sama gare ku.
لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون.
Kuna da abin sha daga cikinsa, sannan kuma kuna samun bishiyoyi wanda ya zama wato kuna kiwatar da dabbobin ku da su.
ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات.
Yana fitar muku da tsirrai da zaituni da nakhil, bishiyar dabino, da inabai da kuma nau'i daban-daban na 'ya'yan itaciya.
إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Wallahi cikin wannan abu an mutu akwai ayoyi ga mutane masu yin tunani cikin su.
وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره.
Ya hore muku dare da rana, ya hore muku rana da wata da taurari, dukkanin su ababen horewa ne da umarninsa.
إن في ذلك لآية لقوم يعقلون.
Wallahi a wannan abu an mutu akwai ayoyi ga mutane masu yin tunani cikin su su ba da gaskiya da Ubangiji.
وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه.
Da abin da ya halitta muku a cikin ƙasa wanda launin sa yake sassaɓawa.
إن في ذلك لآية لقوم يذكرون.
Wallahi a wannan abu an mutu akwai ayoyi ga mutane masu wa'azantuwa.
وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها.
Shi ne sarkin da ya hore muku koguna don ku dinga hawa cikinsu, wato abun hawa, jirgin ruwa kenan. Ku hau ku shiga cikin jirgin ruwan, ku shiga ku samu naman kifi ɗanye. Sannan ku fito da kayan ado wanda za ku dinga ɗaura suna ado da su, irin su lu'u-lu'u, su marjan.
وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Kana ganin jiragen ruwa suna keta ruwa da bushe su A cikin waɗannan koguna don ku dinga nema daga kifin Allah da arziki da cinikayya, ko ku dinga gode wa ni'imominsa.
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون.
Sannan ya kafa muku duwar wasu a kan doron ƙasa don kada ta karkace ku.
نعم.
Da kuma ƙoramai wanda Allah ya muku duk da amfanin ku.
وسبلا لعلكم تهتدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ina bayyana mana dai a nan cewa duk abin da aka yi akwai hikima a cikin yinsa. Wa alƙi fil ardi rawasiya an tamida bikum. Ya kakkafa muku duwatsu a doron ƙasa don kada ta karkace ku. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana tunatar da mu hikimar da ta sa ya halitta mana duwatsu. Duwatsun nan da ake ganin su, Allah ya shimfiɗa ƙasa. Da ya shimfiɗa ta sai ya kawo ta, sai ya kawo su, ya ɗaure su, ya sa wasu a dama, wasu a hagu, wasu a gaba, wasu a baya, don ya bata daidaituwa ta tsaya kyau. To tun daga hikimar da ta sa ya halicci waɗannan duwatsu, ga kuma ya gaya mana irin amfanin da suke wa ƙasa, yana da kyau mu taka. Karambanin da muke yi na yawan sare duwatsu ya kamata a daina. A daina sare duwatsu. Idan ana sassare su, to wannan tawazuni da Allah ya bai wa ƙasa, muna sare shi da kanmu. Yawan share duwatsu, a dinga yin masana'antu a kansu, ko a dinga yin otaloli a kansu, kamar da kullum muke gani ana yi a ƙasashe wanda suka ci gaba, musamman kamar daular Saudiya. Duwatsu da yake akwai su da yawa a Makka, ana ta su, ana ta sare su, ana sarewa, ana share su, ana yin otaloli a kai. Sauran ƙasashe ma inda suke waɗannan abubuwa, to akwai haɗari a kan yin wannan abu. Allah ya gaya mana an tami da biyu, ya kawo mana duwatsu ya saka su don ya baiwa ƙasa tawazuni, ya bata balance don kada ta karkace da mu. To idan ana yawan sassare wannan, zai jawo kuma wannan tawazunin da Allah ya bata shi kenan sai ya karkace. Ana nan, ana nan, ana rayuwa lafiya ƙalau, ta waye gari ƙasar inda ta juye ko ta juye da wuta wata halitta daban wanda ba santa. Karambani ya samu jawo kanmu abin da za mu rasa za mu sa kanmu.
وعلامات.
Sannan kuma ya ajiye waɗansu duwatsun don su zama alamomi. In ka ga kuɗi ka zuwa gari kaza kenan.
وبالنجم هم يهتدون.
Sannan kuma ya ajiye taurari wanda ake samun shiruwa da su zuwa wani kofi wanda ake sanin wato ita gabas, yamma, kudu, arewa da su.
أفمن يخلق كمن لا يخلق.
Yanzu wanda yake gwada gwaninta a cikin waɗannan halitta-halitta, ya halicci mutane, ya halicci duwatsu, ya yi sammai, ya yi ƙasai, ya yi ƙoramai, ya yi dabbobi, ya yi bishiyoyi, duk wannan gwaninta da yake gwadawa yake ta yi, yake ta yi, yake ta yi, da shi cancanta a bauta masa ko gunkin da baya halitta ko kuda?
أفلا تذكرون.
Me yasa ba kwa wa'azantuwa?
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Wallahi da za ku dukufa akan ƙirga ni'imomin da Allah ya muku. Ku kirge kawai ni'imomin da Allah ya muku, ba za ku iya sanin adadin ni'imomin ba, ballantana ku gode masa.
إن الله
Kowane mutum ɗaya ya zauna ya duba irin ni'imar da Allah ya masa a cikin jikinsa kawai. Kafin ka fita ko'ina, kafin ka duba ni'imar da Allah ya maka a wani wuri, ko ta iska, ko ta ruwan sha, ko ta abinci, a fara ƙirga ni'imar da Allah ya maka a karan kanka tukuna. Dubi hikimar da Allah ya maka a cikin farce, farautar nan da yadda Allah ya maka, irin amfani da suke maka a jikinka. ‘Yan yatsu, wani amfani suke maka? Kunne, wani amfani yake maka? Hanci, wani amfani yake maka? Wanda kunnuwan za a ga har wasu gasu Ubangiji ya fitar a cikinsu, gashin kunne. Wannan gashi da Allah ya sa a cikin kunne kuma ya kawo wani danko mai ɗaci wanda ana cewa akwai poison a ciki. Inda mutum zai ɗebo wani adadi ya dinga ci na wannan danƙon kunnen, da sai ya kashe shi. Amma ya yi wannan danƙon kunne da farko sai ba da wato gashin kunne. Amfanin gashin kunnen nan, kada kana bacci kiyashi ya zo shiga, wannan gashi shi ke koro shi, ko kiyashi ko wani ƙaramin ƙwaro, kiyashin da shi ke koro shi. To sannan kuma in ya wuce ya shiga cikin wannan danƙon sai ya riƙe shi, duk dan amfanin ka.
Mutum ya duba amfani da Allah ya masa a cikin tafin kafarsa da ƙafafuwansa da tafin kafarsa. Takalmi, idan mutum ya ƙirga takalmin da ya yi a iya rayuwarsa, zai ƙirga takalma da yawa. Nawa kai kashi a rayuwarka? Takalmi wani mutum ya kashe, amma wannan zane na kafa ka kullum yana gogewa, yana yin toshi, kana gogewa, Allah yana baka wani sabo. Har yanzu baka cinye zanen da Allah ya baka na kafa. Amfani da ya baka idan kana ga sunan, amfani da ya bawa gashi, ya baka kariya daga jin sanyi, duk abin da ke cikin jikinka. Sannan ka ɗauko kayan ciki, zuciya, ƙoda, matsarawa, jijiyoyi, duk irin wani abubuwan zaune a ɗauce duk da ƙirga gaba za ka samu kafin ka fito wani wuri kenan. Shi da Allah yake cewa ku zauna ku fara cewa ku ƙirga irin ni'imomin da ya muku, ku ga za ku iya kirge su, za ku iya san adadin su, to ku san adadin su ma tukuna, sannan kuma ku ce za ku fara godiya. Ba za ka iya kirge su ba, ba da tana ke godiya a kansu. Sai yin godiyar kirge da za mu iya kawai ce alhamdulillah.
إن الله لغفور رحيم.
Wallahi Allah mai gafara ne mai rahama ga bayansa.
والله يعلم ما تسرون وما تعلنون.
Allah yana sane da abin da kuke asirtawa da wanda kuke bayyanawa.
والذين تدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
Wanda kuke bautawa ba Allah ba, ba sa iya halittar komai, su ne ma dai Allah yake halittar su.
أموات غير أحياء.
Su matattu ne, ba rayuwa ne su.
وما يشعرون أيان يبعثون.
Sannan ba sani shi da za ta tashi su ba.
إلهكم إله واحد.
Allah ku wanda ya dace bauta masa guda.
فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون.
Wanda ba sa ba da gaskiya da ranar lahira, zukatansu masu musu ne ga kaɗaitakan nan ta Allah, sannan su masu girman kai ne ga barin imani.
لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Tabbas Allah yana sane da abin da suke asircewa da abin da suke bayyana, kuma sai ya saka musu.
إنه لا يحب المستكبرين.
Wallahi Allah ba ya son masu girman kai.
وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين.
In aka tambaye su menene abin da Ubangiji ya saukar, sai su dinga cewa ya saukar da ƙarshe-ƙarshe irin na mutan da, in ji na tukan halisu.
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم.
Suna yin waɗannan baƙaƙen maganganu a ƙarshen lamari su ɗauki zunubansu a cike ran alƙiyama, sannan kuma su ɗauki zunuban waɗanda suke fitarwa ba da ilimi ba.
ألا ساء ما يزرون.
Na'am, wannan abin da suke ɗauka na miyagun laifuka ya tafiya mu ne a gare su.
قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم.
Waɗanda ma suke gaban su sun yi makirci, wato shine sarkin Nuruzu wanda ya gina wani dogon bene wajen wato ya hau kansa ya ƙi halitta Allah da suke cikin sama. Isa ake wasu wannan dogon bene wanda an ce zira'insa wato ya kai tsawonsa ya kai zira'i 500. To kuma wato da ya gama gina shi, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kaddara aka wata girgizar ƙasa tun daga tushen asalin wannan sauran dogon bene nasa. Allah ya girgizo shi, ya kuma kawo iska mai ƙarfi ya rugurguje shi, ya faɗo tun daga asalinsa, tun daga tushensa. Sannan kuma azaba Allah ta zo musu inda ba sa tunanin ta.
وأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Sannan azaba ta Allah ta zo musu inda ba sa tunanin za ta zo musu.
ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم.
Sannan ranar kiyama Allah ya kuyi ta su ce da su, ina abokan tarayya da kuke tarayya da ni a cikin su, kuna cewa su abin bauta ne?
قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
Waɗanda aka ba su ilimi annabawa da mu'minai sai su dinga cewa lallai kunyata da mummuna a yau ya tabbata ga kafirai.
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم.
Waɗanda mala'iku suke ɗaukar rawukansu suna zaluntar kawukansu da kafirci.
فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء.
A ranar mutuwarsu a ranar za su miƙa wuya baki ɗaya, suna cewa wallahi ba su kasance suna aikata mummuna ba da ɗai, suna gaya mala'iku.
بل إن الله عليم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce ƙarya kuke. Kun yi shirka da ni, kuma Allah masani ne da abin da kuke aikatawa, kuma gashi zai saka muku.
فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها.
Ku shiga cikin ƙofofin jahannamu kuna masu dawoma cikin su.
فلبئس مثوى المتكبرين.
Tar da makomar masu yin girman kai ga wurin imani da Allah.
وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم؟
Aka ce da waɗanda suka bar shirka, menene abin da Ubangijinku ya saukar?
قالوا خيرا.
Suka ce Ubangiji ya saukar da alkhairi.
للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة.
Waɗanda suka kyautata da imani, sakamakon imani ya tabbata gare su a cikin aljanna.
ولدار الآخرة خير.
Sannan gidan lahira shi ya fi alkhairi daga abin da muka ba su a duniya.
ولنعم دار المتقين.
Madalla da gidan ma'abuta tsoron Allah, aljanna.
جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون.
Aljannan zama ce da za su shige ta, wanda ƙoramai ke kwarara ta ƙarshen ta, da abin da suke so ya tabbata gare su a cikin ta.
كذلك يجزي الله المتقين.
Irin wannan sakamakon Allah ke saka wa ma'abuta tsoronsa.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين.
Su ne waɗanda mala'iku ke ɗaukar rawukansu suna tsarkaka gaburan kafirci.
يقولون سلام عليكم.
Mala'iku suna cewa da su gaisuwar Allah ta tabbata gare ku.
ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Ku shiga cikin aljanna don abin da kuke aikatawa kyakkyawa a cikin duniya.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك؟
Ba kuma suke sauraro ba sai dai mala'iku su zo musu don ɗaukar rawukansu ko kuma azabar Ubangijinka ta zo musu.
كذلك فعل الذين من قبلهم.
Haka nan wanda da ke gabanin su ya dinga aikatawa.
وما ظلمهم الله.
Allah bai zalunce su da halakar da su ba tare da laifi ba.
ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Sai dai sun kasance su suke zaluntar kawukansu.
فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Sai sakamakon mummuna na abin da suka aikata ya same su, sannan mummuna abin da suka aikatawa kuma ya kewaye da su.
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء.
Mushrikan Makka suka dinga cewa inda Allah ya ga dama da ba za su bauta wani ba ba shi ba. Haka ma da ya ga dama da iyayensu ma ba za su bauta wani Allah ba. Ba za su haramta wani abin da Allah bai haramta ba. Wai kenan wannan shirkar da suka yi da wannan haramtawa da halattawa, tunda Allah ya ba su suka yi, ma'ana kenan wai Allah ya yarda da wannan abin da suke kenan.
كذلك فعل الذين من قبلهم.
Haka nan waɗanda ke bayan su aikata.
فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Babu wani abu ga manzanni sai da aikin Allah bayanan ne.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Wallahi mun aiko manzo zuwa kowace al'umma, muka ce je ya ce da su, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ku nisanci wata gumaka.
فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة.
Akwai daga cikin mutanen da aka aika musu ne Allah ya shirye su suka ba da gaskiya, akwai daga cikin su wanda bata ya tabbata a gare su da sun kafirci.
فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Ku tafi a cikin ƙasa ku duba ku gani ya ƙarshen masu karyata manzannin Allah ya kasance.
إن تحرص على هديهم فإن الله لا يهدي من يضل.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ma ka yi kwaɗayi kan shirye su, lalle shi Allah ba ya shirye wanda ya bata.
وما لهم من ناصرين.
Ba su da mataimakan da za su hana azabar Allah gare su.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت.
Suka rinka rantsuwa da Allah mafi ƙarfin rantsuwarsu, suna cewa wai wanda ya mutu Allah ba zai tashe shi ba.
بل وعدا عليه حقا.
Allah ce zai tashi duk wanda ya mutu. Alƙawari ne wanda Allah ya alƙawarta shi kuma tabbatar da shi tabbatarwa.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai dai yawancin mutane ba sa fahimtar haka.
ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين.
Wannan ta tabbata domin Allah ya bayyana musu abin da suke saɓani a cikinsa tsakaninsu da mu'minai, don kuma ya bayyana wa kafirai cewa su sun kasance maƙaryata.
إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون.
Allah ya ce faɗin mu komai idan mun so samu sa sai mu ce da abun samu, kawai sai abun ya samu.
والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة.
Waɗanda suke hijira a cikin taimakon addinin Allah bayan an zalunce su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbai, wallahi za mu zaune da su a kyakkyawan wurin zama, shine Madina kenan.
ولأجر نعم، ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Wallahi gidan lahira shi ne mafi girma da sun kasance sun san haka.
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Su ne waɗanda suke juriya kan cutar mushrikai sannan suke dogaro ga ubangijinsu.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Gaban ka ya sallallahu alaihi wasallam ba aiko kowa ba sai mazaje ne ba mala'iku ba da muke aiko su zuwa wato ga al'ummarsu. Sai ku tambayi ma'abuta sanin Attaura da Injila ko ku sani ba.
بالبينات والزبر.
Suna zo musu da hujjoji da littattafai.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Mun saukar da Alƙur'ani gare ka ya sallallahu alaihi wasallama don ka bayyana wa mutane abin da aka saukar zuwa gare su don kuma su dinga wa'azantuwa.
نعم. أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Yanzu wanda suke makirci da aikata miyagun abubuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun amince Allah ya kisbe su a cikin doron ƙasa, ko kuma wani abu na azaba Allah ya zo musu inda ba sa tunanin zuwansa.
أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين.
Ko kuma Ubangiji ƙyale su sai sun fita suna cikin daji a cikin irin tafiye-tafiyen nan nasu, Allah ya kama su ya sa ƙasa ta kama su, su dai ba za su iya da Ubangiji ba.
أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم.
Ko kuma ya ga dama ya kama su da kaɗan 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 ya dinga halakar da su kaɗan kaɗan har ya ƙarar da su baki ɗaya. Lalle Ubangiji na ya tabbata mai tsananin kai mai rahama ne shi ga bayansa.
أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون.
Shin me yasa ba sa gani, ba sa duba zuwa abin da Allah ya halitta na daga al'amura, abubuwa kamar misalin bishiya da kuma inuwa da duwatsu wanda inuwoyinsu suke faɗuwa suna gaisuwa ga Ubangiji subhanahu wataala, sannan suna risinawa ga Allah, suna wulaƙantattu, suna sujada gare shi, su suna kaskantattu ga Ubangiji.
عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون.
Suna Suna gaisuwa ga Allah, wani lokaci suka karkace dama, su karkace hagu, suna sujada ga Ubangiji, suna kaskantattu ga Allah.
ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة.
Duk wani abin da yake motsi na daga abin da ke da rai, ko mutum ko ƙwaro ko aljini ko dabba, ga Allah yake yin sajada wanda ke cikin sammai ko a cikin ƙasai.
والملائكة وهم لا يستكبرون.
Haka nan mala'iku su ma suna gaisuwa ga Allah, sannan su mala'iku ba sa girman kai ga wurin masanawa ga Allah da yin biyayya gare shi.
يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون.
Suna tsoron ubangijinsu a saman su, sannan suna aikata duk abin da ya umarce su.
وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين.
Allah ya ce kada ku riƙi ababen bautawa, alloli ababen bautawa guda biyu.
إنما هو إله واحد.
Wallahi abin bauta dai Allah ne guda ɗaya.
فإياي فارهبون.
Allah ya ce shi kaɗai za a tsorata a bauta masa.
وله ما في السماوات والأرض.
Duk abin da yake samai da ƙasai na Allah ne, mallakar su da halittar su da bautar su.
وله الدين واصبا.
Tabbataccen addini ya tabbata ga Ubangiji.
أفغير الله تتقون.
Yanzu Allah kuke jin tsoro ba Ubangiji ba?
وما بكم من نعمة فمن الله.
Duk abin da ya same ku na ni'ima komai ƙanƙantarsa daga Ubangiji yake.
ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Sannan idan tsanani ya shafe ku, misalin rashin lafiya ko tsananin talauci, zuwa gare shi kuke kai ƙara.
ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون.
Sannan idan ya yaye tsanani ga barin ku, ba sai wani yanki daga cikin ku su dinga shirkantawa da Ubangiji a cikin wannan ni'imomi da ya ba su.
ليكفروا بما آتيناهم.
Su dinga kafircewa da abin da muka ba su din, wata tsowa su ce masu su masu gode mana, su ce jama'a ko ce hasan ko su wani abu na nau'in taurari.
فتمتعوا فسوف تعلمون.
Ku ji daɗi da sannu za ku san ƙarshen lamarin ku.
ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم.
Suna sanya rabo daga abin da muka arzuta musu daga abin nan da ba sani ba.
تالله لتسألن عما كنتم تفترون.
Wallahi sai an tambaye ku ran alƙiyama kan abin da kuke ƙage kuke danganta wa Ubangiji.
ويجعلون لله البنات سبحانه.
Suna danganta wa Allah ‘ya'ya mata, suna cewa mala'iku matan Allah ne. Allah tsarki ya tabbatar masa gabarin haka.
ولهم ما يشتهون.
Sannan suna danganta wa kansu abin da suke so suke sha'awa ya daga ‘ya'ya maza.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
In aka wa ɗayansu albishir aka ce wani yau matarka ta haihu, me ta haifa? Kice ya mace.
Sai ka samu cewa fuskar ta yi baƙin saboda fushi, yana mai haɗiye fushi akan wannan bisharar da ake masa.
يتواري من القوم من سوء ما بشر به.
Sai ya dinga ɓuya, sai ya kwanaki baya fitowa daga gidansa. Ina ɓuya yana jin kunyar mutane su jin cewa wai gashi aka yi ya mace.
أيمسكه على هون أم يدسه في التراب.
Yana shawarar ɗaya biyu, shin wannan ya mace da aka bashi zai je ne ya mata hukun wulakanci ko ku je tona ƙasa a baya ya je ya binne ta da ranta?
ألا ساء ما يحكمون.
Na amsar wato wannan abin da suke hukuntawa ya mutu gare su.
للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء.
Mummunan misali ya tabbata ga waɗanda ba sa ba da gaskiya da ranar lahira.
ولله المثل الأعلى.
Amma misali maɗaukaki ya tabbata ga Allah, shine kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
وهو العزيز الحكيم.
Shine mabuwayi cikin mulkinsa, gwani cikin tsarinsa ga halittarsa.
ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة.
Da dai Allah yana kama mutane da zunubinsu da bai bar wani mai rarrafe a doron ƙasa ba.
ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى.
Sai dai Allah yana jinkirta wa mutane ne da sauran halittu zuwa ajali a Muhammadu.
فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Wanda idan wannan ajalin nasu ya zo ba za su gabace shi da misalin sa'a ɗaya ba, sannan ba za su jinkirce shi da misalin sa'a ɗaya ba.
ويجعلون لله ما يكرهون.
Suna danganta wa Allah abin da suke yi shine mata an ce an haifa wasu ya mace, suna cewa za su binne ta da ranta ko kuma su yi mata rukun wulaƙanci. Wannan ya macen da ba sa so kuma shi suke danganta wa Allah.
وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى.
Kuma tare da haka harshen su yake sifanta musu ƙarya, suna yi wa Allah wannan wulaƙancin, sannan kuma suna cewa suna da kyakkyawan sakamako a ranar lahira.
لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون.
Allah ya ce tabbas wuta ce makomarsu, sannan su ababen bari ne a cikin azabar da Allah ya musu, a wasu a ta ƙona su a cikin wuta.
تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم وهو وليهم اليوم.
Wallahi mun aiko mutane al'ummatai gabanin ka ya sallallahu alaihi wasallama, amma sai shi ɗaya dinga ƙawata musu miyagun ayyukan su, ya zama shi ne mataimakin su mai matsalawar su.
ولهم عذاب أليم.
Azaba mabucin da ta tabbata a gare su.
وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Ba mu saukar da alƙur'ani gare ka ba ya sallallahu alaihi wasallama sai dan ka dinga bayyana shi ga mutane cikin abin da suke saɓani a cikin sanarwar addini da shari'a da rahama ga mutane masu imani da Allah.
والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها.
Allah ne sarkin da ya saukar da ruwa daga sama, ya raya ƙasa da shi bayan bushewarta.
إن في ذلك لآية لقوم يسمعون.
Wallahi a wannan abu an mutu akwai aya ga mutane masu jin wa'azi jin karɓa.
وإن لكم في الأنعام لعبرة.
Wallahi kuna da samun izina cikin dabbobinku.
نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين.
Allah ya ce wannan izina da yake so mu duba wanda ya ajiye mana a cikin dabbobinmu, ya ce ya halitta mana wato nono da yake fitowa daga cikin cikin dabbobi. Nonon nan yana fitowa daga abin da ake kiransa timbi da kuma wato da timbi shi ne tsurul ƙarshe da kuma wato jini, amma sai ya fito da nono wanda yake tacacce, shi ba tumbi ba kuma shi ba jini ba. To sai a kalli hikimar da Allah ya yi a cikin wannan. Sarkin da zai fito maka da nono ka sha ka ji daɗinsa, ka ji daɗin haɗe shi, amma nonon nan ya fito daga cikin tumbi mai ƙarni da kuma jini wanda yake mai ƙarni mai wari, amma kuma nonon baya ƙarnin waɗancan abubuwa.
ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا.
Sannan kuma daga cikin abin da yake bishiyoyin nan na dabino da inabai kuna samun abin da kuke samun wato abin da yake na maye daga cikinsa da arziki kyakkyawa.
إن في ذلك لآية لقوم يعقلون.
Wallahi a wannan abu an mutu akwai ayoyi ga mutane masu hankaltar su.
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا.
Ita giya ana yin ta da takan inabi, ana yin ta kuma takan dabino, ana yin ta takan dawa, duk ana faɗin giya daga ciki.
Ubangijinka ya yi kimshe zuwa kudan zuma. Yace ya ke wannan kudan zuma, sai ki je kirki gidaje daga cikin wato bishiyoyi, sannan kirka.
ومن الشجر ومما يعرشون.
Ya samu gidaje daga cikin duwatsu, ya samu daga bishiyoyi, ya samu daga abin mutane su ɗaukawa na gine-ginen su.
ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا.
Shi wahayi kamar da Allah ya gaya mana nan yana da ma'ana guda biyu. Akwai wahayi na haƙiƙa wanda Allah subhanahu wa ta'ala baya yi wa kowa sai annabawa. Akwai wahayi mai ma'ana ilhama, kimshe, wanda an yi lokacin da an samu wanda suke inkarin cewa ba za ka ce wai wani wali Allah yana masa ilhama, Allah yana masa ilhama ba. Ba za a ce wani wali yana masa kimshe daga Ubangiji ba. To za a korewa mumini wali ilhama, sai ga shi Allah ya ce a kudan zuma ma Allah ya ne masa ilhama, ne masa wannan kyauta. To a san dai ko yaya dai mumini wali yake, duk yadda kudan zuma yake, wato bai kai mutum mumini ba. Ballantana waliyin Allah. Saboda haka wahayi yana zuwa da ma'anar wahayi, yana zuwa da ma'anar kimci, ilhama. Idan annabi ne ake to wahayi ne. Idan aka ce an yi wahayi, to kuma ba ga annabi ne sai ce an yi ilhama, an yi kimci. Saboda haka shi ma kudan zuma ba za a ce Allah yana masa wahayi ba. Sai shi yana yi masa kimci, sai ya kimsa masa cewa yi kaza, yi kaza, yi kaza. Shi ne abin da Allah ya gaya mana. Kudan zuma Allah ne ya masa kimshe, ya sanar da shi cewa ya je ya samu gida a cikin dutse, ya samu gida a cikin bishiyoyi, ya samu gida a cikin gidaje dogaye da ake su.
ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا.
Sannan kuma ya umarce shi masa kimshe cewa ya je ya dinga cin dukkan 'ya'yan itaciya masu kyau, sannan ya dinga shiga tafarkai wanda suke masu nisa, ababen korewa. Allah zai hore masa komai nisan su. Shi kudan zuma wato daga mamakinsa wannan kaifin gani da yake da shi ba da ido yake gani ba. Ba idan tana da shi idan ba shi ke gani ba. Wato abin da ake cewa irin wani sa sanso ɗin nan to ake ce sanso, ake cewa sanso. Shi ke tasirifi. Eh, sansa da abin yake jinsa. Kuma wato idan akwai fulawa a nan cikin Kano, to yawancin zuman da suke zuwa suna shan wannan fulawar, za a ga waɗansu daga wurin da suke zuwa daga nan yamma, wasu za su iya zuwa daga wato Tiga su zo Kano su sha fulawa ko su koma. Wanda su kuma suke a nan kuma su je can su shawo su dawo. Ko mil nawa suka tafi ba za su ɓata ba. Kuma komai duhu in ta je ta shawo zuman nan, ko mil nawa ta tafi sai ta dawo ta koma cikin gidanta. Sannan inda ta tafi, idan ta ɗauki hanyarta daga inda take ta yi gabas, ba dawowa wannan haɗin da take ta yi shi za ta dawo, ba za ta wuce. Idan dawowa tana kan misali tsakaninta da ƙasa akwai misali kamar zira'i 20, in ta tashi dawowa wannan haɗin ne zira'i 20 shi za ta bi ta koma gidanta.
فاسلكي سبل ربك ذللا.
Sannan kuma wato dangi dangi ne, wato ƙabila zuri'a zuri'a ce, ko ce ta san gidanta. Ba za ka samu ƙabilar wannan gida ta shiga wani gida ta yi ta kashi a wani gidan ba. Kowace ta san gidanta. Sannan kuma shi kansa wannan saƙa da suke yi, idan mutum ya kalle shi sosai wannan kakin da suke yi, zai ga musaddasi ne. Musaddasi ne. Yana da kwanoni guda shida. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Kowace kwana abin da yake daga nan zuwa nan, shi ne daga nan zuwa nan, shi ne daga nan zuwa nan, daidai daidai. Haka yake.
يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه.
Kuma abin sha zai fito daga cikin cikinta, abin sha wanda launinsa mai sassaɓawa ne. Za a samu launin, za a wani sakar za a ganta fara, wata a ganta ja, wata a ganta baka baka haka. To ya danganta da irin fulawa da suka ci. Irin fulawa da suka ci za ta ba da irin yanayin kashin da za su yi.
فيه شفاء للناس.
Akwai waraka ga mutane a cikin zuma. Eh, Allah ya ce fiye da wa'u ba. Saboda ita kanta ita ce da wa'u ɗin. Kai tsaye ita ce fiye shifa'un linnas.
Me kuka ce fihi dawa'u, akwai magani, to ita ba magani ba ce. Waraka ce kawai kai tsaye. To da Allah ya ce akwai waraka ce, abu ya ce akwai magani a cikin ta, akwai waraka a cikin ta. Shifa'u daban, dawa'u daban. Eh.
إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Wallahi wannan akwai aya babba ga mutane masu yin tunani a cikin ta.
والله خلقكم ثم يتوفيكم.
Allah ne sarkin da ya halicce ku sannan yake karɓar rawukan ku.
ومنكم من يرد إلى أرذل الأمور لكي لا يعلم بعد علم شيئا.
Ita zuma ana magani da ita da abubuwa da yawa, kamar su ko ciki ana shan ta wanda cikin sai su kun sha zuma zai koma daidai irin da ya kamata. Sannan ana amfani da ita wajen maganin miki a cikin jiki ko ƙuna ko ciwon jiki, ko da miki ne da aka ji rauni ko da wuƙa ko da ƙarfi, shafa zuwa wuri yana sa wuri ya warke. Haka kuma ƙuna ita ma idan ana shafawa to guri zai warke, ko ba zai irin wannan farin da yake idan ake warkewa da ƙuna a guri ya yi fari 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 ba. Yanzu gurin zai warke, fata ta koma kan ɗabi'a ta. To sai dai tambayar da muke a nan a kullum, Alƙur'ani ya faɗa mana amfanin da yake cikin zuma. Amma akwai waɗanda suke zuwa suna dafa sukari suna sayarwa da mutane akan cewa sun sai musu da zuma. Wannan ha'inci ne, wanda ha'incin duk inda ha'inci yake Allah ba ya san sa. To amma wannan ha'incin to kuma zai zama yana da mummunan sakamako. Laifinsa ya ɗarma idan wani ha'inci mutum ya wani abu ba wannan ba. Idan mutum ya ha'inci, duk irin ha'inci da mutum ya, Allah zai kama shi, zai ba shi laifi. Amma ha'inci a cikin zuma, mutum je ya dafo sukari ko ruwan rake ya ce wa mutane ya ce zuma ne, to Allah zai ninka masa laifi. Me yasa ya ce haka? Saboda ita zuma Allah ya alƙawarin cewa idan an sha ta za a samu waraka. To idan mutum ya je wani abu mai kama da zaman ya zo kawo mutane, mutum ya tafi da ƙarfin imaninsa ya ce ga wani abin da ga zuma in an sha za a warke, sannan ka je ka dafa sukari ka bashi ya sha bai warke ba, bai samu abin da ake samu a irin wanda suka sha wani abu ba, to za ka jawo a ƙaryata Ubangiji. Saboda haka masu dafa sukari suna sayar da mutane su tsoron Allah. Suna yin abin da yake zai jawo su sa mutane rauni ko shakka a cikin imaninsu. Wannan kuma haɗari ne babba a gurin musulmi.
ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا.
Akwai daga cikin kun da ake mai da shi zuwa mafi ƙanƙantar nan da shekaru da tsufa da yawan shekaru ya zama wato ya kasa sanin komai bayan da sai yana kan yawan ilimi.
إن الله عليم قدير.
Wallahi Allah masani ne mai iko ne kan komai.
والله فضل بعضكم على بعض في الرزق.
Allah ne ya fifita shashin ku akan shashi a cikin arziki da waninsa.
فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء.
Waɗanda aka fifita su aka ba su arzikin ba za su iya ɗauko wani arziki nasu ko su kawo su miƙa shi ga abin da hannun su ya mallaka na bayan su ba, su ce da su da su sun zama daidai a cikin mallaka wannan abu.
أفبنعمة الله يجحدون.
To yanzu za su kore wa kansu wannan, amma sai da nima Allah su dinga musu abin da kai ba kai jin kanka ba, sannan kuma mutum ya yi jin mahaliccinsa, mutum ba zai taɓa yarda abin da ya mallaka in tarayya da wani a cikin mallaka wannan abu ba. Wanda zai yarda, wato hatta wayan nan da mutum yake da ita ba zai yarda wani zuciya sun tarayya mallaka waya da shi da wani ba, ko kuma gidanka da ka mallaka wani zuciya yana da wuce shi ma gidan da shi ma nasa ne, sai da ƙarfin kai kare, ba wanda zai yarda ya tarayya da shi a wannan. To duk wannan ya zama mun kore wa kawo kanmu sai Allah ne subhanahu wataala za a ce kuma ga wani gunki shi ma bauta ne. Eh.
والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات.
Allah ne ya rubuta muku ya halicce ku daga kakanku Annabi Adam, sannan kuma ku zuriyarsa ya yi ku nau'i biyu biyu, kuka zamo maza da mata kuma abuta ya'ya da kuma jikoki. Ya rubuta muku daga cikin daɗaɗɗen ‘ya'yan itaciya da ƙwayuka da wasu su.
أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
Yanzu da gunki suke ba da gaskiya sannan suke kafircewa da Ubangiji da ni'imar Ubangiji.
ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون.
Suna bautawa ba Allah ba abin da baya mallakar arzikin komai ko a cikin sammai ko cikin ƙasai.
Sannan kuma ba su da iko akan su iya kansu wani abu su gumaka.
فلا تضربوا لله الأمثال.
Ku daina sanya wa Allah misalci misalci, ku ce ga wani abu shi ma abin tarayya ne tare da Ubangiji.
إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Wallahi Allah ya san ba wani abu da yake kama da shi, amma ku ba ku san haka ba.
ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا.
Allah ya sanya misali da bawa abin mallaka wanda baya iya samun ikon komai, kawai ga nan dai bawa ne shi an mallake shi, da kuma mutum cikakke wanda muka arzuta masa arziki mai kyau kyakkyawa, muka ba shi dukiya mai yawa, yana cewa a asirce, yana cewa a bayyane, duk abin da ya ga dama ne yana sarrafa dukiyar sai da yake so a cikin alkhairi.
هل هل يستوون؟
To wannan bawa wanda muka ba shi arziki kyakkyawa yake cewa duk sanda ya ga dama ibe wanda ya ga dama, da wancan bawa abin mallaka wanda ba shi da cas ba shi da as, za shi daidai a cikin makamansu? Sai ce ba za shi daidai ba.
الحمد لله.
To alhamdulillah, inda ya kun gane wannan misali, to shi kenan zai daidai da Ubangiji subhanahu wataala. Eh.
بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah yana koyar da mu ilimin koyarwa. Eh, rubuta tadris, hanyar koyarwa, yadda wato za a ba mutum ilimi ya fahimce shi ta hanyar misali. Duk irin karatun za a ta mutum a ta wato yawo da kwakwalwarsa, amma akwai karatun da ta hanyar misali sai a kimsa mutum ilimi mai nauyi mai gane shi. Eh, yanzu da irin wannan karatu mai sha'awa.
نعم. بل أكثرهم لا يعلمون.
Wanda yawancin su ba sa sanin wannan.
وضرب الله مثلا رجلين.
Allah ya sanya misali da mutane guda biyu.
أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه.
Shi ma irin wancan na baya ne. Eh, tsaya mu ji irin wannan misali mai sha'awa da Allah ya ba misali da shi. Ya ce mutane da guda biyu, ɗayan su wato bebe ne, baya iya samun dama komai, baya gane komai, ba a gane da shi komai. Gashi dai a nan a zaune, shi ba gunki, shi ba mutum ba. Shi kuma wato shi wancan ɗin, wannan shi ne kamar mumini kenan, shi ne misali kamar gunki. Eh.
نعم. وهو كل على مولاه.
Kuma shi alaƙa ne ga wanda ya mallake shi. Aka ce mutum gashi ya mallaki bawa, bawan nan baya ji baya gani.
نعم. أينما يوجهه لا يأتي بخير.
Inda ya ce da ya fuskantar da shi ba zai zo da alheri ba. Duk abin da zai fahimtar da shi ya yi ba zai gane komai ba, ba zai fahimce shi ba.
هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم؟
Allah ya ce to wannan da muka ba da misalinsa wanda yake gaba da baya ji baya gani, inda aka tura shi ba zai kawo komai ba, wanda zai daidai da mutumin da yake lafiyayye mai umarni da adalci mai yanci wanda zai ɗauko dukiyar sai ciyar da inda ya ga dama a lokacin da ya dama, za shi daidai? Sun ce ba za shi daidai ba. To wancan gunki kenan. Shi kuma wannan wanda ya mallaki abin da ya mallaka zai ciyar da shi irin yadda duk ya ga dama a san da duk ya ga dama, to shi ne misalin kan Ubangiji subhanahu wataala. To sai muga da wancan da wannan ba shi daidai ba. In kuma shi daidai ba, to da gunki da Allah ba da shi daidai.
نعم. ولله غيب السماوات والأرض.
Sannan abin da ya ɓuya ya tabbata ga Allah cikin samai da ƙasai.
وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب.
Shi lamarin alƙiyama bai kasancewa sai misalin kamar kyautar ido. Allah ya ce kai alƙiyama ta fi ta ma kyautar ido.
إن الله على كل شيء قدير.
Idan dai aka ce waɗannan alamu sun gudana da Allah ya faɗa, za a ga kaza kaza, irin su fitowar dujal, irin su hudowar rana, irin su ɗauki alƙur'ani, irin su janye muminai. Idan alamun sun gabata da sun zo sun wuce sun wuce sun wuce, to kuma idan ta tashi zuwa yadda aka san ɗauki wutar lantarki haka alƙiyama za ta kasance. Wani ya tashi daga bacci yana miƙa, kafin ya sauko da kan alƙiyama ta tashi. Wani ya ɗaga hannu yana so ya sa a cikin ƙwarya ya ɗauko abinci a cikin kwano, kafin ya ciro hannun alƙiyama ta tashi. Haka za ta kasance.
Yana daga cikin hikimar Ubangiji subhanahu wataala, sai Allah ya wato manzo Allah Alqur'ani sai ya sunanta mana cewa mu tara hankalin mu ga ambaton Allah ran Juma'a. Tun da alƙiyaman nan an ce za ta kasance, sannan za ta kasance Allah bai shawara da kowa ba. Kawai za ta zo ne bautata. To sai Allah ya zaɓa mana cewa mu mai da hankali akan narke lokacin a cikin ibada ran Juma'a. Tunda dai an yi cewa ran Juma'a ce, hikimar wannan in ma za ta same ka, ta same ka kana cikin sallah. Kana masallaci ko kana zikiri ko kana sallah. Allah ya mana abuwa.
آمين. إن الله على كل شيء قدير.
Wallahi Allah bi iko ne kan komai.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Allah ne ya fito da ku daga cikunan iyayenku mata a halin ba san komai ba. Sai ya sanya muku idanduna, ya sanya muku kunnuwa, ya sanya muku zukata don ku dinga gode wa ni'imominsa kuna ba da gaskiya.
ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله.
Shin mutane su duba ba da duban izina zuwa tsuntsaye waɗanda suke ababen horewa suna yawo a cikin sararin sama? Babu abin da yake kame su. In ka ce sakin fuka-fukan nan shi ne yake ɗauke su, to in suka kame fuka-fukan ba za a ga za su kame fuka-fukan nan. To wane ne yake kame su gaban faɗuwa ba Ubangiji ba sanda suka riƙe fuka-fukan? Ko mu a zamaninmu da Allah ya ba turawa kan ba suke kwaikwayon tsuntsayen da ke jiragen sama, to a gaya mana idan jirgin sama ya tashi ya yi nisa a cikin sama, wannan fuka-fukan inda za a ce a kwance su da ya wani da hankali zai faru? Kaga shi har yanzu ba alama kwaikwayon Ubangiji. Shi ta samu da ya yi tsuntsun da ya saki tsuntsun, in yana bubbuga fuka-fukan tafiya yake. Wani ya zaga ya ƙyale fuka-fukan haka kawai suna tafiya su, wani lokacin zai rage su. Tsuntsun ya naɗe fuka-fukan amma yana tafiya bai faɗo ba. To kai naka fuka-fukan tsuntsun da kake na kwaikwayo kai bature, wata ran ka jaraba in ya tashi sama to a cire fuka-fukan. Muga me zai faru. Eh.
إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Wallahi a wannan abu an mutu akwai ayoyi ga mutane masu ba da gaskiya da Allah.
والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين.
Allah ne sarkin da ya halitta muku wato wuraren zama, abin da kuke zama a cikinsa. Sannan ya sanya muku daga fatu kuna samun dabbobi kuna amfani da fatunsu. Kuna yin haimomi, kuna yin ƙofofi da fatun dabbobi. Kuna ɗaukar su a halin tafiye-tafiyen, kuna yin haima da su. Sannan kuke zaune kuma kuna samun wato kayayyaki daga cikin aswafu da usufi, shi ne gashi mai laushi irin ragunan da suke da ƙasashe masu sanyi, kamar ragunan da suke ƙasashen Larabawa masu tunin gashin nan, za ga wani gashin nasu mai laushi ne, wasu ne aswafu. Da aubaru, gashi mai kaushi irin gashin raƙuma, da ash'aru, da gashi irin na awaki wanda shi ma da ƙarfi da kaushi. To shi ne ya ba ku abin da kuke shimfiɗa, sannan kuke yin kaya daga cikin waɗannan da jin daɗi zuwa ƙarewa ajalinku.
والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم.
Shi ne Allah da kuma ya sanya muku daga abin da ya halitta ya daga gidaje da bishiyoyi da kuma gizagizai, ya ba ku inuwoyi wanda suke muku kariya daga zafin rana. Sannan ya sanya muku duwatsu, a cikin duwatsun nan sai ya muku akananu, jam'u kinnin, wato abin nan, wannan lokunan ya muke cewa da su, wannan lokunan da suke cikin dutse, koguna, eh, koguna, eh, kogo. Kuna shiga ciki don kuna samun inuwa sanyi da su, da kamar sa ya kulle shi. To da Allah ne ba ku waɗannan. Sannan kuma ba ku wanda suna da mafita za a je a wuce da wanda kuma za a wuce ba. Sannan ya ba ku daga cikin rigunan ku, ya ba ku abin da za ku maganin sanyi da shi. Ya ba ku wanduna za su muku maganin zafin rana, shi ne kamar salaka, za su maganin makami, za su maganin suka, Da mashi da kuma maganin tsara da takobi. Duk ya ba ku nan baye baye da yabo.
كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون.
Irin haka yake cika neman masa a gare ku don ku dinga gode wa neman masa. Domin ku kaɗaita shi.
فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين.
In sun ba da baya ga barin wannan, lalle isar da ake bayanan ne ya tabbata a gare ka ya sallallahu alaihi wa sallama.
يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها.
Suna gane neman da Ubangiji yake yi, sannan kuma su dinga musu su ba sa tabbatar da suna ba da gaskiya da shi.
وأكثرهم الكافرون.
Yawancin su da ya kafirai ne.
يوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون.
Ya ambata ya sallallahu alaihi wasallam, ran da muke tashin kowace al'umma muna tashi mai shaida a kanta, shine annabinta. Ina shaida a kanta ran alkiyama da abin da aka aikata san da yake da risala. Sannan kuma muke izini ga waɗanda suka ba za a izini ga waɗanda suka kafirce a cikin yin hanzari ba. Sannan ba za a zarge su ba, balantana su kawo hanzari wanda za a kare su da shi.
وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون.
Idan wanda suka zalunci kawo kansu da kafirci sun ga wuta, to ba za a sauƙi azabar nan gare su ba, sannan ba za a jinkirta musu gaban azabar ba.
وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك.
Idan waɗanda suke shirka da Ubangiji ɗaya daga shaidanu sun ga abokan tarayyar na tasu, sai su dinga cewa waɗannan su ne waɗanda suke tarayya da su a cikin bauta, sai kasance suna bauta musu.
فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون.
Suka miƙa jawuwa zuwa gare su, Allah ya ce haƙiƙa kun ƙarta ne a cikin wannan magana ta ku.
وألقوا إلى الله يومئذ السلم.
A ran alƙiyama suka miƙa jawuwa kuma zuwa Ubangiji shi kaɗai.
وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Da abin da suke bauta da kuma ya zama ya kauce ga baransu.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون.
Wanda suka kafirce gabaran ba da gaskiya da Ubangiji, waɗannan muna ƙara musu azaba kan azaba saboda abin da suke fasikanci da shi.
ويوم نبعث في كل أمة أمة شهيدا عليهم من أنفسهم.
Ka ambata ran da muke tashi daga kowace al'umma muna tashin annabi da yake shaida akan kawukansu.
وجئنا بك شهيدا على هؤلاء.
Muka zo da kai ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kana mai shaida kan waɗannan mutanen.
ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Muka saukar da alƙur'ani gare ka dan bayyanawa ga komai da ake buƙatuwa zuwa gare shi, da shari'a da rabata da rahama da albishir da aljanna ga mutane musulmi masu kare ta Allah.
نعم، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى.
Wallahi Allah yana umarni da adalci, shi ne kaɗai ta Allah. Ina umarni kuma da kyautatawa, shi ne bayar da farallu a cikin lokacin da Allah ya ci a ba da su. Sannan kuma yana umarni da baiwa ma'abucin kusancin zumunci abin da yake na daɗaɗawa gare shi.
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي.
Yana hani ga duk abin da yake na alfasha kamar zina da kuma abin da yake abin ki a shari'ance kamar kafirci da saɓawa Allah. Yana hani ga zalunci.
يعظكم لعلكم تذكرون.
Ina muku wa'azi da wannan umarni, ina kuma hanin ku ga waɗannan ababen hanawa don ku dinga wa'azantuwa da wa'azin Ubangiji.
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا.
Babu wani abin alkhairi ko wani abin ƙi wanda wannan aya ba ta haɗa shi ba. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Babu wani abin alkhairi wanda Allah bai faɗe shi a cikin wannan abin da aka yi faɗa a cikin cewa. Babu wani abin da yake mummuna wanda Allah bai kawo shi ya ce mu nisance shi a cikin wannan aya tare da takaituwarta.
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا.
Ku cika da alƙawarin da yake tsakaninku da Ubangiji, da wanda yake tsakaninku da mutane ‘yan uwanku, in dai kun yi wannan alƙawarin, kar ku warware wannan alƙawari, kar ku warware alƙawura bayan kun kulla su tsakaninku da Ubangiji ko da mutane ‘yan uwanku, bayan kun sanya Allah ya zama shi mai lamun cewa a cikin wannan alƙawari naku.
إن الله يعلم ما تفعلون.
Wallahi Allah yana sane da abin da kuke aikatawa.
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا.
Kar ku zamo kamar wannan mace wadda take wuni tana yin saƙa mai kyau tun daga huduwar rana zuwa faɗuwarta, ya zama tana ta saƙa, tana saƙa, tana saƙa, wato kyakkyawar saƙa. Sannan wani ne kuma shi kuma tana warware abin da ta yi warware. Kar ku zama kamar haka.
نعم. تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة.
Ku dinga ɗaukar rantsaran ku su zama abin da ake masa su gogo a kanu. Idan kun gota al'umma wadda take mafi ƙarfi kuma kun riga kun kulla alƙawari da ta al'ummar, to sai ku wani mata alƙawarin na wannan mara ƙarfin, sai ku koma wurin wanda ta fi ta ƙarfi. Dan kuna ganin ta wacce wanda kuka fara alƙawarin da ita a farkon marar. Kada ku yi haka.
إنما يبلوكم الله به.
To dama Allah ne ke gwada ku da wannan, sai ya zama ga ƙabila guda biyu. Wannan ƙabila sai kawai irin yadda suka zama jahiliya ne. Wannan ƙabila ga ta. To sai mutum ya zo ya kulla alƙawari da ita, wata ƙabila ta kulla alƙawari da ita, za mu dinga taimakon juna a kan yaƙi, za mu dinga taimako idan an samu ikon mutane wasu zama ribatattu, za mu taimaka a fitar da su daga ƙangin bauta, za mu dinga tallafa wa juna. To sai sun kulle wannan alƙawarin da wannan wanda suna ganin za ta musu amfani, sai sun gama, sai kuma su hango wata wadda ta fi wannan ƙarfi, ta fi ta kuɗi, ta fi ta amfani. To shi ke sai su watsar da wannan alƙawarin, sai kuma su koma can. To dama Allah ya ce gwada shi yake, sai ya sa su kulla alƙawarin da wadda ƙarfin ta bai kai ta biyun ba. To kuma sai sun kulla, Allah sai ya nuna musu wani duk wannan, ya ce ba za su yi alƙawari tsaya inda suke ko ba za su watsar da wannan alƙawarin wancan wurin wancan. Eh.
وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون.
Kuma lallai sai ya bayyana muku ran alƙiyama abin da kuke saɓani a cikinsa.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة.
Da Allah ya ga dama da sai ya sanya ku al'umma guda ɗaya kan addini guda ɗaya.
ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء.
Sai dai yana ɓadda wanda ya ga dama, yana shirya da wanda ya ga dama daga cikin ku.
ولتسألن عما كنتم تعملون.
Da sannu za a tambaye ku kan abin da kuke aikatawa kuma a saka muku.
ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله.
Kada ku dinga warware, kada ku dinga wato ɗaukan rantsaran ku su dinga kasancewa abin da ake cewa shigo kuɗin a kanunku, sai ya zama wato diga diga da su zame bayan sun riga sun tabbata. Dan sannan sai ku ɗanɗani mummunan azabar Ubangiji saboda kaucewar da kuke ga wannan tafarkin daidai da shi.
ولكم عذاب عظيم.
Sannan azaba mai girma ta tabbata a gare ku.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا.
Shi ma wannan wani abu ne mai ban tsoro Allah yake nuna mana. Eh, wata zalla kadamun ba da thubutiha. Wato a dinga takatsantsan idan mutum Allah ya girmama ka, ya baka shiriya, ya ɗora ka akan tafarkin daidai, to ka dinga takatsantsan. Ka dinga roƙon Allah kullum ya barka akan tafarkin daidai ɗin. Saboda akwai abin da yake faruwa, wata zalla kadamun ba da thubutiha. Akwai diga-digin da sai sun gama zama daidai, sai sun irin yadda Allah yake buƙata ɗin a lokaci ɗaya Allah sai ya kautar da su. Bayan sun yi daidai, sun irin yadda suke buƙata ɗin, shi ke kuma sai a fiye su, sai a kautar da su. Ba da zuciya ba. Bayan sun tabbata da sun aminta kuma sannan sai a kautar da su daga layi. To shi ne ake cewa da yau ta addu'a cewa Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Abinda Allah ka ba mu na imanin nan da soyayya da ka ba mu da ta manzan ka gwargwadon iko, Allah ka mu tare ta.
Amin.
Kuma lalacewar zamani Allah ka mu tare da kai.
Amin.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا.
Kada ku musanya amfani gangani da ayoyin Ubangiji.
إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wallahi abin da ke ga Allah shi ya fi alkhairi gare ku in ku kasance kusa haka, to sai ku tabbata akan alƙawarin ku tsakanin ku da Allah.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق.
Duk abin da ke gare ku mai karewa ne, amma abin da ke ga Allah baya karewa, wanzance ne.
وليجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Wallahi Allah sai ya saka wa waɗanda suka yi juriya kan biyayyar Ubangiji, Sai ya saka musu da kyakkyawan abin da suke aikatawa.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة.
Wanda ya aikata kyakkyawa, namiji ne ko mace, da sanan za mu raya shi kyakkyawar rayuwa.
ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Shi ne a duniya a bashi wato ƙana'a, isuwa da abin da Allah ya bashi. A rubuta masa ya zama ya ce daga halal, lahira kuma a samu aljanna. Allah ka sa muna cikin masu samun aljanna.
Amin.
ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Wallahi za mu saka musu ladan su da kyakkyawan abin da suke aikatawa.
وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
In kai nufin karatun Alƙur'ani, to sai ka nemi tsari daga shaitan abin kora daga rahamar Allah, shine ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, kafin ka fara karatu.
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Wallahi shi shaitan ba shi da hanyar yin rinjaye ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, sannan suke dogaro ga Ubangijinsu, Allah ya nemi musu maganinsa.
إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
Wallahi wato samun damarsa ya tabbata waɗanda suke jibinta lamarinsa ne, suke mai da lamarinsu zuwa gare shi, sannan kuma suke shirka cewa da Ubangiji.
وإذا بدلنا آية مكان آية.
Idan muka musanya wata aya akan gurbin wata aya, to muna yin wannan ne saboda wata maslaha ga bayi da muka gano ta Ubangiji.
والله نعم، والله أعلم بما ينزل.
Allah ne masani da abin da yake saukarwa.
قالوا إنما أنت مفتر.
Idan Ubangiji subhanahu wataala ya sauko da wata aya, ya janye wani abin da yake mai wahala, ya kawo abin da yake mafi sauƙi daga gare shi, wataƙila ma mafi yawan lada. To sai su dinga cewa idan manzo Allah ya wannan, sai dinga cewa dama ƙirƙirowa yake. Tun daga shi ya ce abu kaza, yau gobe ya zo ya ce ya canja abu kaza. A shi wannan ya tabbatar da cewa wannan kira ne yake wa Ubangiji.
بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce ai musanya aya a gurbin wata ba yana nuna kirkira ba ne, bari yawancin su ne ba su.
ونزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين.
Ce ne wannan ayar da aka kawo ta wanda da ake karanta ta, sannan aka kawo wata kuma aka shafe ta da ita, dukkaninsu mala'ika Jibril shi ne ya saukar da su daga Ubangijinka. Ya saukar da su da gaskiya ne ya tabbatar da waɗanda suka ba da gaskiya da Allah akan imaninsu, da shiriya da albishir ga musulmi masu ba da gaskiya da Allah.
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر.
Allah ya ce wallahi mun san suna cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba kowa ne yake koya masa wani alƙur'ani ba, sai wani mutum gobawa, wani mutum gobawa, wani makeri ba nasare wanda yake bin addinin nasaranci, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ke shiga wajensa ɗan lokaci ɗan zauna ya ɗan gaishe ya hira da shi. To sai suke cewa wai wannan ba nasarar shi ne yake biyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alƙur'ani, yana zuwa yana cewa Allah ne ya kawo sauko masa da shi.
لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
To sai Ubangiji ya ce to ai harshen wanda suke kangarewa zuwa gare su suke cewa shi ne yake koya wa manzon Allah alƙur'ani, shi wancan mutum gobawa ne, balasare ne, shi ko alƙur'ani balarabe ne, manzon Allah balarabe ne. To ta yaya gobawa zai koya wa balarabe larabci har ya koya masa zuwa da alƙur'ani?
إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله.
Wallahi waɗanda ba sa ba da gaskiya da Allah, Allah ba zai shirye su ba.
ولهم عذاب أليم.
Azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su.
إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله.
Wallahi waɗanda ba sa ba da gaskiya da ayoyin Allah su ne suke ƙirƙiro ƙarya suna danganta wa Allah.
وأولئك هم الكاذبون.
Waɗannan su ne makaryata.
من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان.
Wanda ne kafirce da Allah bayan ya yi imani da shi, in dai ba wanda aka tilasta shi ba, ya zama ya yi kalmar kafirci, zuciyarsa tana mai nutsuwa da imani, to wannan nan kuma shi ya tabbata a gare shi. Amma wanda aka takura shi, ya yi mummunar kalma ga mahalicci ko ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama, babu komai a kansa. Laifin yana kan wanda ya sa shi ya haka.
ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله.
Sai dai wanda ya kalmar kafirci kirjinsa yana mai yalwa da yawan nan kalmar ya ta masa sarrafa kan san zuciyarsa, wannan fushin Allah ya tabbata gare shi.
ولهم عذاب عظيم.
Azaba mai girma ta tabbata gare
أنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة.
Wannan ta tabbata a kansu domin sun fifita rayuwar duniya kan lahira.
وأن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Wallahi Allah baya shirya mutane kafirai.
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأولئك هم الغافلون.
Waɗannan su ne Allah ya ɗaure cikin zukatansu, ya ɗaure zukatansu ba sa jin gaskiya, kunnuwansu ba sa jin ta, idanunsu ba sa ganin gaskiya. Mutanen su ne ainihin raukanan.
لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون.
Tabbas waɗannan su ne tababbu a ranar lahira.
ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا.
Sannan lalle Ubangijinka ya tabbata waɗanda suke jihadi, suke juriya kan biyayyar Ubangiji bayan abin da aka musu na fitina da takurawa da aka rage musu. Allah mai gafara ne mai rahama gare su.
إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Wallahi Ubangijinka mai gafara ne mai rahama gare su bayan takurawa da aka yi gare su.
يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها.
Ka ambatar da kowace rai take zuwa tana hudatayya a kan kanta.
وتوفي كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون.
Kowace rai wato ba abin da ya dame ta sai kanta. Sannan ake saka kowace rai da abin da ta aikata na alkhairi ko sharri, a halin su waye ba za a tauye musu komai na aikin su kyakkyawa ba, ko za a ƙara musu ko guda ɗaya a cikin mummunan da suke ba.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Allah ya sanya misali da mutanen gari, su ne mutanen Makka, wanda wannan gari da can ya kasance gari ne amintacce daga dukkanin hare-hare, ba a kai masa hari, ina zaune lafiya kalau, suna cikin nutsuwarsu, ana kawo musu komai na abin da suke bukatuwa zuwa gare shi da daɗin rayuwa. Arzikinsu yana zuwa musu a wadace daga kowane guri. Suna cikin wannan ni'ima sai sun kafirce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ƙaryata shi. Ba sakamakon wannan Allah ya ɗanɗana musu tufafin nan na yunwa da kuma tsoro, ya zama ana kawo musu harin da da ba san wannan ba. Suna fama da yunwa da ba san ta ba. Amma mai jawo wannan? Kafircewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya canja musu dan su wa'azantu su marmaza su ba da gaskiya da shi sallallahu alaihi wasallam.
ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون.
Wallahi manzo ya zo musu daga cikin su, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai su kare shi, sai azaba ta kama su, shine yunwa da tsoro da aka jefa musu, suna ganin ta kawo kansu.
فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا.
Ya ku mu'minai, ku ci daga abin da Allah ya arzuta muku halin kasancewar sa halali da dada a gare ku.
واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون.
Gode ni'imar da Allah ya gare ku in ku kasance shi kaɗai kuke bautawa.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به.
Lalle Ubangiji ya haramta muku cin mushi, ya haramta muku cin jini da naman alade da abin da aka ambaci sunan wani ba Allah ba sanda ake yanka shi.
فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم.
Wanda aka buƙatar da shi zuwa cin abin da wato aka haramta ɗin nan ya ci ba yana mishi shiki ba, ba yana mai tawaye ga Allah ba, to lalle Allah mai gafara ne mai rahama gare shi.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب.
Wani ya tambaya, ya tambaye ni ran da muke karatun waɗannan nau'i daban-daban na abincin da Allah ya haramta, namomi, ga shi an faɗi maganar jini, cewa shi ma jinin hada ko haramun ne wanda yake fita sanda ake yanka dabba. Yake cewa ana tara jinin shanu bulo a mayanka, ana baiwa kaji, aka ce ana ba su, ana sa shi kaji suna ci. To me hukuncin wannan? To sai na ce masa ai su kaji ba mutane ba ne. Kaji ba mutane ba ne. Mutane aka haramta wa cin wannan wato jini da skarare, a damar masko. Idan dabbobi sun ci, Dama dabbobi akwai masu cin, akwai wanda suke cin najasa ne. Dama can kaza ko kajin gida har ma har da kashi ma suna ci. Ai suna ci ko kajin gida. To saboda haka idan kajin mutum kuma sun ci jini, ai kusan dai duk abu ɗaya ne. Wancan wato ƙazanta ce, wannan ma ƙazanta ce. To sai duka bambanci, dama su kaji dabbobi irin waɗannan suna cin mushe. To bambanci da za a samu shine idan kajin gidan gona wanda suke a killace, wanda ba sa cin ƙazanta, ba sa cin wannan jinin, to idan suka yi kashi, kashin su ba najasa ba, najasa ba. Ko ka taka shi kana da alwala za ka sallah ka, ba najasa ne ba. Amma idan kaji suna cin irin wannan jinin, to idan suka yi kashi, kashi ya zama najasa. Ba za a ta kashin su a sallah shi sai an wanke. Shi ne kawai bambanci tsakanin su.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب.
Kada ku dinga faɗa ga abin da harshen ku suke sifantawa, kuna sifanta ku ce abu kaza haram ne, abu kaza haram ne, na abin da Allah bai halatta ba, da wanda bai haramta ba. Don ku ƙaga wa Allah ƙarya, kada ku yi haka.
إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Lalle masu ƙaga wa Allah ƙarya ba
متاع قليل.
Allah ne kaɗai yake da damar ya halatta abin da zai halatta, ya haramta abin da zai haramta. Amma wani ba su ba, ba shi da wannan dama.
متاع قليل.
Amfani ne kaɗai dan kaɗan za su dinga samun sa a duniya.
ولهم عذاب أليم.
Azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su a ranar lahira.
وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل.
Mun haramta wa Yahudawa abin da muka labarta maka tun kafin wannan.
وما ظلمناهم.
Mun zalunce su da haramta musu abin da ba mu haramta wa waɗansu su ba.
ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Sai dai su Yahudawa su suka zalunta kawukansu, suke kashe annabawa, suna cutar da Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya jawo Allah ya musu wannan abin da ba aka yi musu abin da ba kowa ke ba.
ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا.
Sannan wallahi ubangijin ya tabbata ga waɗanda suke aikata abin da yake na mummuna suna masu kuskure. Da sun yi sai su maza su tuba zuwa Allah, su gyara aikinsu.
إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Lalle ma'abuta wannan ubangijin ka mai yawan gafara ne, mai yawan rahama ne a gare su, wanda suna yi ba sa kuskuren, wato sai sun yi, ba sa yin laifin sai cikin kuskure. Sannan suna yi zai Allah mutuwa. To da sun yi wannan za su gyara kuma Allah sai musu gafara.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا.
Wallahi annabi Ibrahimu shi kadai ya kasance al'umma ne shi. Sannan limami ne shi na shari'a baki ɗaya. Sannan mai bin addini ne, addini da yake ratsuwa ga wurin kowanne, baya kama da kowanne sai addinin musulunci.
ولم يكن من المشركين.
Tun da yake ba taɓa rana ɗaya ya kasance da mushrikai ba.
شاكرا لأنعمه.
Shi mai yawan godiya ne ga dukkanin ni'imomin da Allah yake masa.
اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Allah ya zaɓe shi ya kuma shirye shi zuwa tafarkin zama ne shi.
وآتيناه في الدنيا حسنة.
Sannan mun ba shi kyakkyawa a duniya, shine yabo ga dukkanin wato ma'abuta addini, duk ƙabila, duk addini za ka ji suna yabon Annabi Ibrahim. Wannan shi ya samu wannan a cikin annabawa. Yanzu wato za ka ga kiristoci ma suna sa sunansa, sai dai ba sa cewa Ibrahim ko sa ce Abraham. Eh, amma suna sa. Yahudawa suna yabansa, suna cewa ma nasu ne, suna cewa ma nasu ne su kaɗai. To duk wani mai addini za ga yana kai su Ibrahim. Sabanin za a ga shugaban annabawa shi kuma sallallahu alaihi wasallama, to kuma wasu ɗabi'u wasu addinin kuma zagin sa suke, kamar Yahudawa. Shi kuma zagin sa suke, su masa ra'ina, su masa kaza kaza, shi ke ci iri duk suna yi. Amma shi annabi Ibrahimu sai kuma Allah ya sa kuma kowa duk masu zage-zagen shi kuma ya masa suke. Haka Allah ya tsara masa. Dan ba za ka taɓa jin wato wani kirista ya faɗa ya sa masa Muhammadu ba. Ni ba taɓa ji ba. Muhammadu ko Ahmadu. Amma suna sa Abraham. Ba za ka ji mai Yahudi ya sa wa ɗansa sunan bakin Allah ba. Babu.
وآتيناه في الدنيا حسنة.
Mun ba shi kyakkyawa a gidan duniya, shine yabo ga dukkanin al'ummatai.
وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Hakika shi a lahira yana cikin ma'abuta manyan darajoji.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا.
Sannan muke wahayi zuwa gare ka ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da cewa ka bi addinin Ibrahimu, addinin tutar.
وما كان من المشركين.
Ne addinin tutar? Addinin da wato ya tafi kai tsaye, ba shi da alaƙa da kowanne ce da musulunci, kuma shi bai kasance da mushrikai ba, kamar da riyawa su da mushrikai Yahudawa suke faɗa, shi ba tare da su.
إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه.
Wallahi an sanya girmama Asabar waɗanda suke saɓani a cikin sa daga Yahudawa.
وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Juma'a ce aka yi su dinga girmamawa, wasu Yahudawa suka ce ba sa so, sai dai Asabar. Juma'a Allah ya ba su, su ma wato Nasarawan Juma'a dai Allah ya zaɓa, ya zaɓa wa kowa, da mu musulmin da Yahudawa da Nasarawan, amma su Yahudawa suka ce su ce da ba su, Asabar suka zaɓa. Su ma wato Nasarawa suka ce su Lahadi suka zaɓa. Mu ko musulmi da Allah ya zaɓa mana Juma'a, kuma gashi da kanmu sai muka ce ita ba mu mun koma tana ta Yahudawa ta Nasarawa, muka ce mun koma Lahadi, ita muke so. Gashi ana magana cewa alƙiyama la ta ti illa baghtatan, wanda Allah yake gaya mana, kuma ya tabbatar mana Juma'a za ta zo. Allah ya zaɓa mana wani abin da ko da alƙiyama ta zo ta same mu mun shiga da ibada, muna tare da Allah, muna masallaci, muna neman fadar Allah subhanahu wataala. To da kanmu kuma sai muka ƙi, muka ce abin kusa mu zama na cikin aiki, ko muna kamfani, ko muna ma'aikatar gwamnati, wani ma ya tafi aikin da yake ma aikin sabon Allah ne. Maimakon a zama cikin tare da Allah, sai aka ce an zaɓi abin da yake aka a yi wa Allah akasi na abin da yake so. To shi da abin da muke ciki yanzu. Yanzu juma'an nan ta zama abin tausayi. Musulmi ya mamance da wani shi'urin cewa juma'a ta wata rana ce mai daraja a wurinsa. An hana shi yanci a ciki, muna ji muna gani. An haƙura, an zana sarauta Allah. Allah ya dafa mana.
وإن وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Wallahi ubangijin ka zai hukunci tsakanin su ranar kiyama cikin abin da suke sassabawa a cikinsa.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai kira zuwa tafarkin Ubangijinka ta hanyar hikima da kyakkyawan wa'azi.
وجادلهم بالتي هي أحسن.
Sannan za ka yi jayayya a wato kira zuwa Allah, ka yi jayayya da wato waɗanda za ka kira su zuwa musulunci da kalmar da take mafi kyau, wato ba mai kyau ba, a mafi kyau. In ka sami mai kyau, wato in ka samu da tafi wannan kyau, wadda tafi kowace kyau ne ta za ka yi kira zuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ba ta hanyar tozartawa ko cin mutunci ko wulakantawa ba. Idan za a kira mutum ta hanyar tozartawa ko cin mutunci ko wulakantawa, to sai ya ƙara bauɗa shi, ba zai gane abin da ake faɗa ba. Amma ta hanyar taushi, ta hanyar laushi, sai a samu nasara.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله.
Wallahi ubangijin ka shine masanin wanda ya bace wa tafarkinsa.
وهو أعلم بالمهتدين.
Shine masani da shiryayyu daga cikin bayansa.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به.
An saukar da wannan aya sanda aka kashe wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai na Hamza ɗan Abdul Muttalib, ana ce masa jarumai, babban jarumin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana takama da shi, ya taimaki manzon Allah lokacin da duniya ta juya masa baya. Qurayshawa sun juya masa baya, sun haɗe masa kai, an masa wato abin da ake cewa taron dangi. Shi kuma a lokacin da duk ba wanda kafaran Makka da suke tsoro irinsa, ya fito ya kalubalance su, ya ce ina kan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na faɗa abin da manzon Allah ya faɗa, duk wanda ya isa ya zo ya nemi. Abu Jahal wato ya saki baki ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bakar magana, ya naushe shi, yana kutubi shi faɗi ya gurin, bai ƙara magana ba. Ya ba da nasa gaba ɗaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk inda aka tafi a cikin fagen jihadi, wato Gudun wasu ta daban ci. Sai aka waye gari a daga Uhud an kashe shi. An samu wanda wato ya tsara cewa a tarbiyyanci wanda ma zai kashe shi. Aka baiwa Wahshi tarbiyya ta yadda zai iya kullum sai da zai kashe shi. Kuma ya sa a dagar Uhud din, ita ma nan ne aka zo a kashe shi. Sai saita masa balabeta daga nesa, ya caka ta ta zama ta fara cikin tsakiyar cikinsa. Shugaba ya nuna shi a kwance, ina sai zubar da hawaye. Ya ce wallahi sai na kashe mutum 70 saboda kai.
La ilaha illallah.
To shi ne sai wannan ta sauka cewa idan za ku hukuma ku yi irin yadda aka yi muku. An kashe maka ɗan uwanka, babbanka wanda kake so, shi kaɗai a kashe, in ka tashi kashe mutum ɗaya madadinsa, kar ka kashe mutum 70 saboda shi.
ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Wallahi ma da za ku yi juriya kan wato ramo gayya ɗin da za ku yi, in ma da za ku yi juriya, to juriyar nan shi fa alkhairi ne wani ramo gayya ɗin da za ku yi. To akan wannan sai aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam sai to shi kenan sai ya kafara, an ce yayi kafara sai ya kashe mutum ɗaya gurin sa. Ibada ce ba wata kafara da yi saboda shi maghfurun lahu ne. Duk abin da ya Allah ya gafarta masa. Ya kashe mutum, an ce dai kada ya kashe mutum 70 saboda shi, ya kashe ɗaya, amma ba wata kafara da yi.
واصبر وما صبرك إلا بالله.
Kai haƙuri ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma yin haƙurin da aka dacewa da haƙurin ba zai yiwu ba sai da dacewar Ubangiji.
ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Kada ke baƙin ciki a gare su ya sallallahu alaihi wasallam in ba su ba da gaskiya da ke ba. Kuma kar ka zama a cikin kunci irin abin da suke na kwaɗayin ka da kake yi da kaga sun ba da gaskiya da Allah, in ba su ba da gaskiya ba kar ka damu.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Kar kuma ka damu ka zama cikin kunci irin makircin da suke maka, babu komai, Allah zai taimake ka a kansu. Allah yana tare da waɗanda suke jin tsoronsa, yana tare da wanda suke kyautatawa cikin da'arsa. Salati 10 sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Istighfari 12. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Ya Latifu 12. تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.
Amin Halifa.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Amin Malam Hadi.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin Malam Usman Makwarari.
Allah ya gafarta laifuka marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka yi lafiya, masu bukatu da suke mana wasiya da bukatu maza da mata, yara da manya, Allah ka biya bukatunsu. Kuma Allah ka biya nan bukatun. Abinda kake biyawa bayan ka muminai a wannan wata a cikin goma farko na daga rahama da ke sauka, Allah ya sa mu same ta. Abinda kake bayarwa a wannan wata A cikin goma ta biyu na da gafara, Allah ya mana gafara. Abinda za ka bayar a cikin yantawa na yantawa da za a yi kasance a kuma ƙarshe, Allah ya samu ya za mu same ta. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙasar Sudan, Allah ya da yaƙi a cikin ta, da ƙasashen musulmi inda suke fama da kashe-kashe, Palestine, Lebanon, Afghanistan, Yaman da sauran duk ƙasashen musulmi, Allah ya iya jinin musulmi a ciki, wanda da hankalin kuma a ciki. Ƙasar mu Allah ya ba mu zaman lafiya, kwantar da hankalin mu a cikin ta. Albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi da Allah bukatu muke mutu. Allah ka amsa mana. Allah ka amsa mana. Bismillahir Rahmanir Rahim.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب
هذا البيت الذي أطعمهم من جوع
وآمنهم من خوف.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إيلاف قريش
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Allah ka amintar da mu. Bismillahir Fatiha.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.